To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Arewa a Farka, shiri mai manufar wayar da kai, ilmantarwa da kuma ankarar da al'umma arewacin Najeriya baki ɗaya akan dogon baccin da muka shiga kan abubuwan da ke faruwa a yankin na arewacin Najeriya. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke gabatar da wannan shiri a kowane mako. Alhaji Musa Kura Abubakar, shugaban ƙungiyar masu gwanjon kadarorin Najeriya, shi ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri, ya biya kuɗi don a ilmantar, a faɗakar, a kuma ankarar da al'umma arewacin Najeriya kan manyan kalubalen da wannan yanki ke fuskanta. A cikin shirin muna tattauna matsalolin da yankin ke fama da su, kuma mu buɗe layukan waya bayan hutun rabin lokaci, kuma da ke kallo ku shigo ku ba da gudunmuku kan yadda za a gudu tare a tsira tare. A cikin shirin na wannan mako, kai tsaye ina tare da Sharif Salisu, wanda dan siyasa ne kuma mai shirya akan al'amuran da kullum. Honorable Sharif Salisu, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Yawa, barkan ka dai Iyatawa, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To kuma kai tsaye a cikin shirin ina tare da Kwamar Bitako Abubakar Umar, wanda shi ma dan siyasa ne kuma dan gwagwarmaya mai sharhi akan al'amuran da kullum a nan Najeriya. Kwamar, muna maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malamai, da mu da ku masu gabatar da wannan shiri kai tsaye, a yau wannan maudu'i zai mai da hankali kacokan kan matsalar wutar lantarki da yankin arewacin Najeriya ke fama da ita. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya akwai wani minista da ya taɓa fitowa ya bayyana cewar jihar Lagos kawai tana da wuta da tafi duka jihohin da yankin arewacin Najeriya ke samu a kowace rana. Za mu duba mu gani me ya haddasa matsalar wutar lantarki, kuma ya aka yi har yanzu aka gaza warware wannan matsala, ko aka gaza zuba jari, ko gwamnati ta gaza magance wannan matsala da ta wutar lantarki. An dai sani cewa yanzu ci gaban duniya, duk abin da aka sani na ci gaba haɗe yake da wutar lantarki ko ma mene ne. Ya aka yi aka bar yankin arewacin Najeriya baya game da matsalar wutar lantarki? Honorable Salisu Salisu, zan fara da kai. Kana sane da irin yanki, wato matsalar wutar lantarki da yankin arewacin Najeriya ke fama da ita.
Zahiri.
A naka bincike da nazarin da kake yi, me yasa wannan yanki har yanzu yake haka ana fama da matsalar wutar lantarki?
Ok, to alhamdulillahi, bari in sake sallama ga masu kallonmu da sauraronmu. Lallai farko tukunna, menene ma wutar lantarki? Wutar lantarki yanzu matsayinsa ya kai kaman wani sinadarin da yake gina jiki wanda ake Turawa suke cewa vitamin. Wutar lantarki, ko da ma baka da wani abun da za ka yi da shi, awo ko kallo ko guga ko sarrafa wani abu ko ɗinki ko aski ko ma wani abu, to ka ga hasken wutan ma kaɗai za ka ji wani annuri a zuciyarka saboda muhimmancinsa. Yanzu ni in ka banni zan ce bacin ruwan sha ba wani abun da yake da muhimmanci sama da wutan lantarki. To ka ce matsalolin da muke fama da shi a arewacin Najeriya na ƙarancin wutan lantarki. To muna amfani da tsoffin na'urorin generating ɗin wutan lantarki waɗanda kowanne ya fi shekara 40 da wani abu da aka haɗa su. Kuma muna amfani da layi ɗaya ne wanda ya taso daga Shiroro har ya kai Kaduna, wanda shi yake serving ɗin akasari jihohinmu na arewa maso yamma da kuma maso gabas. So a duk lokacin da aka samu ɗan collapse na grid kaɗan, to za ka ga jihohin nan gabai ɗaya, kusan jihohi 19 muke da su a arewacin Najeriya. So in ka duba jihohi nawa ne a arewa maso yamma, jihohi takwas ne. Sa'an nan ga shida da suke arewa maso gabas. So in ka hada za ka ga cikin jihohi 19, jihohi 14, sabida failure da aka samu, wani technical problem da aka samu a Shiroro ya yi affecting. Ɗaya kenan, tsoffin injuna da na faɗa. Sa'an nan na biyu, akwai matsaloli na tsaro, insecurity, sabida a shekara 2 da suka wuce an yi attacking ɗin. Na'am. Na'am. Na'am.
A kowace shekara in za a yi kasafin kuɗi, ana yi ma ɓangaren wutar lantarki kasafi. Ko wannan kasafi na shekarar 2026 an fara kuɗi fiye da tiriliyan 1 da cewa za a riƙa sabunta wa'annan kayayyaki na da ke samar da kuma sarrafa wutar lantarki. Tun da aka sanya wannan kake, duk shekara ana yin kasafi kan wutar lantarki.
Zahiri.
Ya aka yi ba a ɗauki matakin canza wa'annan na'urori ba da injina da ke sarrafawa da kuma rarraba wutar lantarki?
To a zahiri, in ka tsaya ka duba, sai mu yi kuka da kanmu mu 'yan arewa, sabida matsalar ka matsalar ka ce, ba za ka jira wani ya taso ya zo ya tsaya ya gyara ma ba, ko ba haka ba? Abin da nake nufi da haka shine kasafin kuɗin da ake faɗa, Ana yi, ana fidda kuɗin. Shin ana ba da kuɗin? Wa yake supervising ɗin aikin? Ana implementing, ana aiwatarwa da ayyuka da abin da aka ce a je a yi, ko ba a yi? Ko ba haka ba? In mun tsaya yanzu
To wannan sai mu ƙara tambayar ka.
Na'am.
Ina kasafin da ake na kowace shekara?
A'a.
Mu ɗauka tun daga lokacin Obasanjo da ake kasafi duk shekara, aka kasafi za a ware ma ɓangaren wutar lantarki, saboda daga cikin jigo na rayuwar ɗan adam.
Ya tawa Absolutely.
Kamar yadda ka to duk shekara kasafin da ake na tsayawa za a sabunta. Kamar yanzu wannan shekarar an ware a kasafin fiye da tiriliyan 1 cewa annan kuɗaɗe kacokan za a kashe su kan bunƙasa wutar lantarki a ƙasa baki ɗaya.
Wato
Tun daga lokacin Obasanjo zuwa yanzu, ina kasafin ke siralewa?
Wato a zahiri akwai abin da ake cewa sabotage, kamar zagon ƙasa. Akwai waɗanda suke zaune ba sa son, ba ma iya Najeriya ba, ma iya arewacin Najeriya ba, Najeriyan kanta, ba sa son a samu wutan. Don me? Don su suke shigo da janareto, su suke shigo da sola da kuma wasu abubuwa makamantan haka. Su waɗannan kuma ina zuwa.
Amma shi sai mu ce wannan zargi kake yi. Gwamnati da ko wanda zai hana ta ta kaddamar da manufofinta a cikin ƙasa wanda zai amfani da tattalin
To ai abin da nake so, su waye gwamnati? Ai al'umma ne, ko ba haka ba? Gwamnatin nan, don yau ka zama ko minista ko shugaban TCN ko shugaban ko gwamna ko kwamishina ko wani abu, ai suna ne kana wannan wajen. Akwai waɗanda suke aikin ta bayan ƙasa, ba abin da ka sani. Ka fahimta ko? So tabbas akwai waɗanda suke wa arewacin Najeriya zagon ƙasa, ko ba haka ba? Ba ma arewacin Najeriya ba, ina ma magana general. In ka tsaya ka duba a yanzu a halin da ake ciki, 13,500 megawatts muke generating. Nawa ne target ɗinmu? Consumption rate ɗinmu nawa ne? Tunda aka ce an aiwata, an saida hannun jari na wuta, shin gaba, ci gaba aka samu ko komawa baya aka samu? Su wane ne suka sayi wannan jarin? Ai akwai mutanen mu yan arewa da suka zuba jari, ko ba haka ba? Abin da akwai, kaga ina da alaka da Bafulatani ne ni, Hausar tawa tana so wani abun zan iya faɗa da Turanci, da Allah masu kallo sai amun afuwa. Idan ka tsaya ka duba shi harkar wutar lantarki, akwai generating, akwai kuma distributing, ko ba haka ba? Akwai kuma transmission. Ina zuwa, ranka ɗaya. Sa'an nan an zo an saida yanzu Abuja Electricity Distribution, ba wai ƙarƙashin gwamnatin tarayya suke ba, ka fahimta ko? Amma TCN suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Akwai abubuwa da yawa da wayanda mutane ba su fahimta ba. Mutanen lokacin da aka zo, da a ce an yi sai da wannan jari na wutar lantarki da kyakkyawar manufa da kyakkyawar niyya don jama'a su amfana, kamar yadda aka zo aka yi privatizing in Nitel. Lokacin da 2001 da aka yi privatizing in Nitel, an bar kamfanonin ƙasashen waje. Econet su suka fara zuwa kafin MTN. Daga baya ne aka samu ɗan Najeriya Mike Adenuga ya zo da Glo, ko ba haka ba? So ba a bada free playing ground, experts waɗanda suka san muhimmancin da kuma yadda abin da sirrin da ke tattare akan harkan wutar lantarki nan, ba a ba su daman su zo su yi bidding yadda ya kamata ba. An zo ne a lokacin Obasanjo ne aka tada wannan maganan, aka zo aka yi tuwo na maina. In fact, alfarma ma aka yi. Da yawa waɗanda suka zuba jari, suka sayi hannun jari akan harkar wutar lantarki, ba su ma san menene ake nufi da wutar lantarkin ba, balle a bunƙasa shi. Su sun saya ne don menene, ya za su yi su samu riba. Ka yi magana kan kasafin kuɗi, kasafin kuɗi da abin da ake badawa. Muna da 'yan majalisan tarayya, muna da 'yan majalisan dattabai. Duk wani kasafi da za a kawo, su ne wakilanmu, su ne wakilanmu. Duk wani kasafi da za a kawo, sai an kawo gabansu, sai sun tantance, sai an yi abin da ake kira budget defense, sai an kira ministan, shi ma kuma sai ya zo da tawaga da su perm sec da directors da kuma head of agencies da suke ƙarƙashin ma'aikatarsa. A zo a zauna. Ko kwandala aka ce an ce kwandala za a sata a waje kaza, 'yan majalisa hakkinsu ne, tunda su suke wakiltar mu, su binciki wannan abun. Shekaran jiya, bara mun baku miliyan 500 misali, akan kunce ga abun da za ku yi, ga abun da za ku yi. Akwai abun da ake kira M&E, monitoring and evaluation. Ya kamata a ce a Senate committees waɗanda suke kula da harkar wutan lantarki suna monitoring kuma suna evaluating. Shi ma kuma ba wai committees ɗin nan, ko a majalisar in ka tashi, kafin a saka a kwamiti sai kana jam'iyya kaza ko kaza ko kana da uwa a gindin murhu. Ba a ɗaukan abin da ake tura suke cewa square peg in a square hole.
Ko kuma round peg in a round hole. Ina zuwa da bari in conclude.
ɗora ƙwarya a Raminta.
Yawa, masha Allah, tabarakallah. So da za a ɗauki wanda ya san abin da ma aka sa shi a kai, to in ya je zai tsaya ya gani abin da ba daidai ba ne, zai identifying. To laifi kacokan kacokan tana kan 'yan majalisunmu da muke tare da su. Don me? Don su suke da haƙƙin approving ɗin kuɗin, su suke da haƙƙi na oversight na ayyukan da aka yi. Don me? Don baɗi ma kuma the same minister zai sake zuwa da kasafin kuɗi. To don haka in na baka misali yanzu, Iyatawa, na aike ka, na ce, ko kuma ka zo ka same da buƙata, ka ce min za ka yi gini ko na sa ka aiki, na ce ka zo ka kawo min proposal, ka kawo min bill ɗinka, ka kawo, na ɗauki kuɗin nan na baka. Ai haƙƙi ne a kaina in bibiyi aikin da ka yi. Shin abin da ka ce za ka yi nan ka yi shi? In ka yi shi, to fine. Am I satisfied ka yi shi yadda ya kamata? Akwai abin da ake cewa standard. Ya kai standard ɗin da ake buƙata? In bai kai ba, na querying ɗinka. To don haka duk wani abin da ya shafi kasafin kuɗi.
Amma Honorable Sharif, ka ɗora laifin ka cokan kan 'yan majalisu, su kan shugabannin ƙasashen. Ko yanzu shugaba Tinubu da ke kai ya ce idan bai gyara matsalar wutar lantarki ba, kada a sake zaɓen shi.
A'a, dan siyasa wane dan siyasa, yan siyasan Najeriya da kunya gare su ko kuma tsoron Allah gare su? Ai ba sa da kunya. Abinda mutum ya ga dama shi zai faɗa. Mu kuma dama aka ce talakan arewa, na musamman talakan arewa, mun zama kamar yan tsako, duk inda aka watsa tsaba nan za mu bi. Ba ma amfani da kalaman da ka faɗa. Abinda ka ce yau, in ka ce min wane, eh, zan yi kaza, in ban yi ba ga abin da zai biyo baya. A'a, ba zan sake waiwayanka wannan kalaman ba. A'a, abin da zan zo gare ka, ba zan ma tunatar da kai in ta da kai ba. Ai sallah daga wajen liman take ɓaci.
To yanzu kana nufin al'ummar Najeriya ba za su kalli wannan jawabin na shugaba Tinubu da ya ce kada a sake zaɓen shi ba in bai gyara wutar NEPA ba?
Mutum nawa za su suka zaɓe shi dama don ya gyara wutan?
To.
Eh, mutum nawa yanzu? Tsakaninka da Allah, kai ma kana da dama ka yi zaɓe. Ka zaɓi Tinubu, in ma ka zaɓi ma shi ka zaɓa, ka zaɓe shi dama don ya je ya gyara ma wuta ne. Shi ya faɗa ya ce zai yi, in bai yi ba ga abin da za a yi. Amma wallahi azim, ka ji na rantse ma, ko istighfari ba zan yi ba. Kashi 35% na waɗanda suka zaɓe shi ba su tsaya sun zaɓe shi don manufofin da jam'iyyarsa ta fito da shi ta ce ga abin da za ta yi ba. An zaɓe shi ne watakila da a ce dai da baƙi irin gara baƙi-baƙi.
Honorable, muna godiya. Bari in je kan Kwamar Bitako Abubakar Umar. Kwamar, tsohon ministan lantarki da ya wuce, Injiniya Saleh Mamman, dan jihar Taraba ne, kuma kai ma dan jihar Taraba ne. Akwai lokacin da wata babban gidan rediyo ta zo ta hira da shi, ya ce wutar da ke da kwaikwayo a jihar Lagos, sai ka haɗa duka jihohin arewacin Najeriya ba su da wannan wuta. Mun yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tsawon shekaru 8 tana kan wannan mulki. Ya aka yi muka samu kanmu har wannan gwamnati ta shuɗe da shi kanshi minista ɗan garinku da ya zo aka gaza yin komi game da bunƙasa a nan substation na wutar lantarki a yankin arewacin Najeriya?
To, Iyatawa, zan fara cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh ga masu kallo da sauraro da kuma wannan panel ɗin. Kun ɗauko maudu'i daidai da lokaci. Na saurari bayanin shi ɗan uwana Honorable Sharif.
Sharif.
Dukka bayanansa suna nan daidai 100%, da duk kuma abubuwan da suke tattare a kasa a Najeriya. In ka dunkula bayanansa da ra'ayoyinsa da kuma bayanai da za ka samu a kasa a Najeriya da ra'ayoyin 'yan Najeriya, ka cakaf, in ka dunkula su sai ka tarar an san ita ce mun wayi gari a Najeriya mun samu shugabanni. Ba zan ce Allah ya jarabce mu ba. Dalili ko Allah ya riga ya halice ka, ya baka ilimi, ya baka basira don ya zamanto ma jagoran rayuwarka. Ko ba gaskiya magana ba? Me nike son in faɗa? Yau mun samu gurɓatattun shugabanni da lalatattun al'umma. Za ka yi haƙuri, ko kuma al'umma za su yi haƙuri ce lalatattu. Akwai hujja. Gurɓatattun shugabanni da lalatattun al'umma da kuma rashin kishin ƙasa. Mun sun kanmu a kai. Mun
To kana ganin su ma shugabannin daidai da al'ummar ƙasar ne, ko dai su shugabannin sun ci amana al'ummar ƙasar?
Sun ci Amana al'umma, saboda shi min awwal, daga farkon rayuwa, Allah da ya halice ka Shi karan kansa ya san kai da ifin na ma'ana kana da rauni. Bani Adam yana da rauni. A dalilin bani Adam yake da rauni, ya mana manzannai, saboda shi Allah da ya halicce ka don ka bauta masa, ya ce ta'arifuni ba'da ta'buduni, ka bauta, ka san ni kafin nan ka bauta ni. Kuma ba za ka san shi ba sanda in kai musulmi ne kana da Kur'ani, in kai Kirista ne kana da Bible. Bancin wannan Kur'ani da Bible din akwai manzanni. Mu a musulmai muna da manzanni, ko da shike duk musulmi ya yarda da dukkan manzanni. Kazalika Kiristoci akwai manzanni, su ne hasken rayuwar bani Adam gaba ɗaya, ma'ana shugabancin rayuwar bani Adam, shi Allah da ya halitta. Mu kuma muka wayi gari muka zo muka sama ma kanmu a matsayin wayayyun bani Adam kenan fa, bayan an kau da jahiliya, an dawo bokonci, akwai shugabanni wanda shugabancin nan kuma akwai kundin tsari wanda ake amfani da constitution, ko wanda kasa tana da constitution, ka'idodi da sharaɗoɗin rayuwar kasan gaba ɗaya kacakaf tana ciki. Kowanne ma'aikata tana da shugabanni. Yau mun wayi gari wannan wutan lantarki, kamar Honorable yake faɗa, wutan lantarkin nan ta zamanto an essential commodity, ma'ana abu ce wanda kusan ba za ka iya Ba za ka iya rayuwa ba da ita.
Sai da ɗan adam ya rayu da ita.
Yau kana da waya, wayan nan yau da za ka tashi daga Taraba ka zo Abuja don ka kawo envelope, wasika, amma yau kana zanne akan gadonka za ka tura sako turu wayanka. Wayan nan kuma tana buƙatan caji. Kazalika in ka je asibiti akwai na'urori da yawa wanda take buƙatan wutan lantarki don samar mai lafiyar jikinka. To a kenan kamar yadda Honorable ya ɗauka ya faɗa, wutan nan da kaki da kaso kana buƙatansa. Ashe in kana buƙatansa, me zai sa ko don mahimmancinsa shugabanni su tistasa a kara a inganta wutan lantarki, a bunƙasa wutan lantarki? In kuma sun gaza, mu talakokin al'umma wanda shugabanni ne suke zagoranmu kuma mu muke zaɓinmu, sai mu tsaya mu yi abin da ya kamata. Me mu yi abin da ya kamata? Yau muna tsarin dimokuraɗiyya, ka fito ka yi zaɓe. Misali yanzu kace shugaban kasa kace, kuma na saurara kuma ya faɗa ma 'yan Najeriya, in na yi wata 6 ban seta wutan lantarki, ban wadata wutan lantarki a Najeriya ba, to kar ku zaɓe ni. To ni ina tsammani ne ɗan jam'iyyar APC ne tun 2014, bari faɗa maka iyata, kuma gaggarman ɗan jam'iyyar APC na har yau har gobe ba na barinta, ba wai don gurɓacewanta ba, gurɓacenta nan ne za mu tsaya ko a gera ko a rusa. Wannan ita ce gaskiya, wannan ita ce ba.
Ba gudu ba ja da
Ba gudu ba ja da ba, muna cikinta. Me ya kamata a yi a matsayin duk wani ɗan Najeriya wayayye mai kishin kasa, ɗan arewa wayayye mai kishin kasa, shine ya ɗauka alkawari ne shugaban kasa, Allah ya ji shi, mala'iki sun rubuta, 'yan kasa sun ji, sun ɗauka, ya kamata a tsaya, in bai wadata ɗin bakar a zaɓe shi. Ka kawo magana Sale Mamman, ɗan Taraba ne. 2022 ni nike faɗa maka, ni karan kaina na tashi daga Gembu da babur har na je wannan sansani inda ake na Mambila, inda ake ta fatali tun sama da shekara 45 iyatawa ana magana Mambila Hydroelectric, Mambila Hydroelectric. Ba na mantawa da kwana ɗaya ko kwana 2 kafin nan handing over na Obasanjo. Obasanjo ya vote almost 14 billion or there about, in ba da na kuskure ba, don a kaddamar da Mambila Hydroelectric Dam. Yau ina kake? Wallahi iya tawa zancen da nake faɗa ma, ko yanzu in na kai ka wannan wuri, in ba dai yanzu an ɗebo wayoyin ba, wayoyi sun kai kusan wayoyin abin nan ɗinnan na waya ne ɗinnan sun kai trailer biyu. In ba dai yanzu yan scavengers, yan ya ake baban bola ake Watakila sun leka sun ɗebe, ban sani ba.
Ko 'yan gwangwan sun leka.
Amma 2022 ko hanyar mota mai kyau, wallahi ina ma risawa babu shi.
Don da babur na je wurin. In ban da ɗaki, ɗakin nan flat ce, kusan ɗakuna cikin uku ne da sauransu, mai gadi ƙwaya ɗaya tol a cikin dajin nan. Sai ka tambi kanmu, kawunanmu. Daga mu ɗauki misali daga shugaba Obasanjo da ya je kaddamar da aikin Mambila, aka fitar da kuɗi, wanda babu kuɗin ba labarin. Sai ka dawo wasu gwamnati, an yi signing contract ai da wata kamfanin China, in baka manta ba, akan aka zo aka rikicin nan da Tinubu da Buhari ya zo ya ce to a ya ɗauko Sale Mamman. Sale Mamman nan ya yi ritaya a matsayin deputy assistant director ko deputy director a Ministry of Works a nan Taraba, wanda wannan sashin wuta shi ne sashin, shi ne ɓangarensa lokacin da yake assistant director or deputy director makamancin haka a Taraba. An ɗauko shi don ma maganan Mambila Hydroelectric da ita ce ummul aba'isan da marigayi Buhari ya ɗauko mutumin Taraba don a zo a inganta, a yalwata, a bunƙasa, a tabbatar an yi aikin wannan Mambila Hydroelectric Dam. Ko ba don komai ba, North East za ta samu wadataccen wutar lantarki. Mai aka wayi gari?
Duka arewa ta gabas.
Duka, mun ɗauki misali ma tukunan arewa ta gabas. Ina aka wayi gari? An wayi gari ba labarinsa, ba komai. Amma alhamdulillahi, 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, su gode wa Allah saboda an samu wani alkali wanda ya jefa shi, ya ba shi shekara 70 ko 75.
75.
A gidan yari, ya je ya girbi abin da ya shuka. Ya zalunci mutanen arewa, ya zalunci shiyarsa, ya zalunci jiharsa, ya zalunci Najeriya gabaki ɗaya.
To, amma Comrade, Banda Injiniya Saleh Mamman, duk arewacin Najeriya shi kaɗai muke da shi. A ce ya kan shahitu ya bayyana cewa jihar Lagos kai, wutar da ke jihar Lagos, yawan adadin ta fi kaf da jihohin arewacin Najeriya. Duk ba mai magana ko ba mai baki ko ba wanda ya boko a arewacin Najeriya.
Yawa ka zo point na biyu, na ce mun wayi gari mun samu al'umma ba wanda ba su kishin kasa. Mu ɗauki misali tukuna ɗaya, mutum ɗaya. Zan baka misali mutum ɗaya, TY Danjuma, mutumin Taraba ne. Kai ka san wadata ta dukiyar da yake da shi. TY Danjuma don ya baka biliyan 100, wallahi ko girgiza bai zai yi ba. Wannan tabbas ne.
Miliyan 100,000, miliyan dubu guda ɗari.
Kwarai, biliyan 100 dai ya ɗauka ya baka.
Ya Ya ba da kwanan nan ai.
Ya ba da kwanan nan. Ka gane, dan arewan Najeriya ne. Muna da Dangote, hamshakin dan kasuwa ne na Najeriya. Muna da su BUA Abdulsamad, muna da su ga su Ɗahiru Mangal ta jihar Katsina. Wa'annan dattaɓe ne, ba matasa ba, bari a ce ba su da fikira, ba su da fahimta, ba su mallaki hankulansu ba. Muna da manyan sarakunan gargajiya wanda in ya kamata talakoki in suka rasa layi, za su kira su ci a ga abin da al'umma suke buƙata don cin gaba, don walwala. Amma me aka wayi gari? Nafsi nafsi, sai ka ce mun koma lahira kuma muna duniya, inda sai ka kewata duniyanka kake tsammanin samun lahiranka. Me ya kamata yi wa'annan al'umman gaba ɗaya? Muna da, okay, muna tsarin three tier of government, ma'ana akwai karamar hukuma, akwai ta jiha, akwai ta federal.
Ta tarayya.
Ta tarayya, ko ba gaskiya magana ba? Mu ɗauki misali ta gwamnoni. Muna da ƙungiyar gwamnoni, Northern Governors Forum. Northern Governors Forum na suna meeting sa'i-sa'i, su zo su tattauna me arewacin Najeriya take buƙata, me ya kamata a yi, ina aka gaza. Me suka faɗa? North East Governors Forum sun fita sun sha magana. Kai kana kai dan North East ne, sun yi magana kan Mambila Hydroelectric Dam. Muna da sanatoci, muna da yan majalisan wakilai yan North East. Har ila yau ji kake kaman dusa aka ka ɗiba, ka san dusa ai, kaman dusa ka ɗiba ka shuka. To ka gane, automatically ba political will, ba tsayuwa da jajircewa don a gina wannan shi'ar, musamman a wadata wannan shi'ar da wutan lantarki.
Wato in zan kara akan abun da Honorable yake faɗa, Malam Iyatawa, shi tsohon minista, a ido ba mudu ba, ya san kima, ko ba haka ba? Sama da kashi 75% na wutan da ake generating a kudancin Najeriya ana generating ɗinsa ne daga LNG, liquefied natural gas.
Sama da kashi 75%. Ka fahimta? Akwai taron da aka yi, ba zan iya tunawa da shekarar da watan da ranan ba, amma marigayi Buhari yana nan da ransa, wata ziyara ta kaddamar da wasu ayyuka da ya yi a Kano. Sai ciyaman na BUA yake cewa idan za a samu pipe ɗin gas ya shigo arewa, ya yi alkawari a cikin Kano zai iya gina kamfani worth biliyan 15 a wancan lokacin, da ko biliyan 15 ko 150, na dai manta, amma tabbas an yi wannan magana. So in ka tsaya ka duba matsalolin nan namu, yana gadan abun nan gaba ɗayansa yana nan kan shugabanninmu ne. Kamar yadda na faɗa, kamar gwamnoninmu suna da budget, suna da allocation. Ranka ya daɗe, muna da North East Development Commission, muna da North West Development Commission, kuma duk kuɗi ana ba su intervention. Amma mai gwamnoninmu suka mai da hankali a kai? Suna son capital project wanda za a zo a yi titi. Kuna ce min honorable, ni ba dan siyasa ba ne, ba na kuma wata jam'iyya.
A yi gadar sama. Ni na san
Ranka dai, kai hankali kada APC ta kore ka.
Kai dai baka so a ji ka, ni na san kai.
Yawwa, ni a cire honorable, a cire honorable a sunana, Malam Salisu Sharif. Ka fahimta ko? Tun 1999, zamanin Obasanjon, Peter Odili ya yi IPP, International abin Independent Power Plant, ya yi a Rivers State, yadda zai rinka generating din wutansa. Lokacin ma fa gas bata bunƙasa ba. Ka fahimta ko? Duk wani kamfani ko factory da ka gani a Nigeria wanda yake kudancin Nigeria ba sa dogara da wutar lantarki, ba su isa su yi running in factories ɗinsu da gas, da diesel ba, ko black oil, LPFO ba. A'a, da iskar gas ɗin ya fi komai sauƙi. Abin da ya kamata mu mai da hankalinmu a kai, duk hanyoyin da me ake samun wuta ne ake generating ɗin wuta, ta ruwa ana yi, Allah ya bamu, rana ana yi, iska ana yi. Akwai wani project ai da aka fara a Katsina na wannan wind abun nan.
Wanda yake lambar ne.
Thank you. Na ji na wuce Katsina, na je Katsina, na wuce. Duk lokacin da na tashi daga Katsina zan je Daura, na kan gan shi, kuma ya zama to abandoned project. Yar marigayi Umar Yar'Adua ai dan Katsina ne, marigayi Muhammadu Buhari ai dan Katsina ne, wannan wajen kai dan Katsina ne, yana aiki, me yake generating? Babu. An zo kawai an dasa falafalai, sai dai ka ringa hango su kawai, an yi abandoning ɗinsa. Abinda kuma nake so mu gane, marigayi Muhammadu Buhari, Allah ya masa rahama, mutum ne in mutum ya rasu ba za ka tsaya ka faɗi abin nan kurakuransa, aibinsa ba.
Aibinsa ba.
Amma a zahiri A zahiri, ina zuwa ranka dai, muna magana ne ta wuta ai, abin da ya sa muke ƙarancin wuta a arewa, kuma za mu ci gaba.
Wannan ofishin ne muke magana.
Yanzu project ɗin da ya ba da na AKK, na jawo iskar gas daga South South har a kai Nijar. Ni ko ɗazun nan da safen nan na baro Kaduna, Zaria, na bi Kaduna, na zo mota na tuka na zo nan Abuja. Ko ba haka ba? In ka zo ai kafin ka je mararrabar Jos, akwai yadin su inda ake aiki, an jibge, za ka ga excavators, kayakin aikin nan gaba ɗaya an zo ana tsaye, ba abin da ake yi. Me ya faru? Me ya samu wannan project din? A mutanen mu, kamar wanda ya faɗa, ba wai shi da kake faɗa Abdulsamadu ko dan ko Aliko Dangote, yan kasuwa ne, yan jari hujja ne. Me a duk inda kaga suka sa kuɗi, riba suke nema. Ka fahimta ko? Dukkan su ba wanda ban yi aiki da shi ba. Duk wani wanda ya sa kuɗi yana ƙoƙari ya ga riban mai zai samu. Sarakunan mu da ka faɗa sun zo sun wasu su sun yan siyasan sun karya martabar masarauta. Da takarda in ka gani letterhead daga masarauta aka ɗauka aka baka, ta isa ta sama ma duk wani abin da kake buƙata. Yanzu sarkin ma zaka tashi ya je ka same shi da rawaninsa da alkibbarsa, yana zaune yana jira zai ga ɗan siyasa. Don me? Don an yi bastardizing din institution ɗin nan. So matsalar wuta a Najeriya, a arewacin Najeriya, inda gwamnoninmu sun ɗauki wannan abun suna kuma kishin wannan abun. Yanzu kwanakin baya akwai video da ya da trending iyadawa a Edo, wai an yi overhead bridge. Da aka yi overhead bridge, sai ya zamanto duk Lahadi wajen ya zamanto kaman wajen shaƙatawa na abun nan. An je an yi abun da ba a buƙata, an yi shi a inda ba a son sa.
An yi gadar sama, mutane ba su
Mutane, to ka gani ko, ka yi gadar sama, ba mota da za ta bi, ba abin da za bi, me za ka je kai a wajen? So inda gwamnoninmu iyatawa suna da amana, suna da tsoron Allah, kuma inda mu ma talakan, ko da yake yanzu in ka tashi kai ta babban kuma wani abin da yake damu mu, ba ma arewacin Najeriya kaɗai ba, amma tunda muna magana kan arewacin Najeriya, shine an zo an sa bambanci na kabila Da addini a zukatanmu.
To honorable, kafin mu zo nan, shirin Arewa a Farka ne ke zuwa kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. An kirkiro da wannan shirin don wayar da kan al'umma arewacin Najeriya da ilmantar da su da faɗakar da su amma da ankararwa akan abin da ke faruwa a cikin ƙasai. Yanzu ko kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu. Idan muka dawo za mu buɗe layukan waya kuma ku shigo mu ji wace irin gudunmawa za ku ba da, wani ra'ayi za ku ba da na ganin an gudu tare an tsira tare. Dawowa cikin wannan shiri na Arewa a Farka, shirin da ke zuwa kai tsaye daga nan sashen Hausa na gidan talabijin na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Alhaji Musa Kura Abubakar shi ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri don a wayar da kan al'ummar arewacin Najeriya akan ƙalubalen da yankin ke fuskanta ta kowace fuska da shafin rayuwar ɗan adam. Kuma Bitako, matsalar wutar ka kuma yanzu haka mun riga mun buɗe layukan wayar mu, za ku iya shigowa kuma mu ji daga gare ku irin gudunmu da za ku ba da da shawarwari da za ku ba da don ganin mahukunta sun yi amfani da irin wannan shawarwari an samu gyara akan matsalar da ake fuskanta a arewacin Najeriya. Comrade, kai tsaye ka san muhimmancin wutar lantarki wajen tabbatar da kamfanoni su yi aiki, masana'antu su yi aiki, a samu ci gaban tattalin arziki. Kana ganin yankin arewacin Najeriya ya samu wani koma baya sakamakon rashin wutar lantarki ko dai ba wata matsala?
A matuka ta samu koma baya. In fact, yau mun wayi gari talauci da yunwa ta addabi arewacin Najeriya. Hatsari ilimi zuwa, ma'ana ka je makaranta ko kuma ka tura yaro makaranta ya je ya samu ilimi don ya seta rayuwarsa, shi ma ita ma karan kanta ta samu koma baya. Bi ma'ana kaga ɗaya, wannan wutan lantarki kamar yadda mun zayyana ta, kuma kamar yadda duk wani mutumin da yake rayuwa a zamani ya santa, ba za ka iya walwala ba wannan wutan lantarki ba. Ko ba gaskiya magana ba? Asibitocinmu suna buƙatar wutan lantarki, makarantu suna buƙatar wutan lantarki, sana'o'inmu,
Amma kamar kamfanoni ai da za su iya sayan janareto.
Ai baka sani ba. Matsalan janareto, in ka ce za ka sayi janareto, powering nata nawa ne? Cost effect ake dubawa, ga kuma noise pollution. Abu ce mafi sauƙi ta zamani, wutan lantarki ko kuma alternative source of energy kamar abin nan Solar, ko ba gaske ba?
Solar.
Ita ce abubuwa biyu wanda duniya ko ina, ko a America ce ko a China da ta ci gaba yanzu a technology, su ma inda suke abin da suke amfani da ita. Wa yake magana generator? Kai yanzu in ka je China za ka ga wani Chinese yana amfani da generator? Ai Nigeria, Africa ita ce dumping ground na magana generator. In ma ka ce za ka yi amfani da generator, ai akwai kamfanoni da yawa wanda sun ƙoƙari su yi amfani da generator din, ba su samu riba ba. Ko ba gaske magana ba?
Amma kamfanin an zuba jari ai za a iya yin a sayan manyan manyan janaretoci.
To in aka sayi manyan generator, ai riba ake magana.
sai da kullum ana korafi wai babu kamfanoni a arewacin Najeriya.
Sannan kuma in kana da business, meye riba, menene sustenance na abubuwan da kake amfani da shi har kama riba? Sannan kuma shin in yau ka amfani da generator, diesel nawa ake siya misali?
Lita ɗaya nawa ne?
Lita ɗaya nawa?
Lita nawa za ka saya?
Tun lita nawa zaka siya? Ko 2,000 mu ɗauki misali. In 2,000 ne, lita nawa zaka siya a wata? So nawa zaka tada ita? Me kake sarrafa a kamfanin? Me kuma me economic capacity na al'umman da kake consumers naka?
To ko sha duk kamfanoni sai a ce suna Lagos. Wani kamfanin makilin, kamfanin burushi, kamfanin sabuli, kamfanin
To me economic capacity na consumers naka, customers ɗinka? Ai nan ma ai in kana production za ka duba economic capacity, abin nan, nauyin aljihu mai siye. Ka je ka yi production, mu ɗauki misali na makilin, ka zo ka ce 10,000. Shin mutumin ƙauye yana da 10,000 ya sai makilin?
Sai amfani da darbejiya.
Ka gani? So kaga automatically business naka ma ta mutu. Barbing salon yanzu inda ake zuwa ana aski da mata masu kiso, yawa fa muke. Nigeria population nata tana yawa. Akwai wata zagon kasa ma wanda gwamnati take Najeriya take wa kanta. Menene zagon kasa? Tun 2004 aka 2006 aka yi census, har yanzu ba a yi ba. Yanzu ba wanda zai fito ya bugi ƙirji in banda mala'ika wanda ya san abin da yake ɓoye yake gaba fa, ko da shi Allah shi ya san abin da ke ɓoye yake bayyane, shine zai faɗa ma iya adadin ɗan Najeriya. Duk wani wanda zai fita yanzu ba Kayan kididdiga, kowa yanzu zai zo hasashe zai maka, ko ba gaske magana ba?
Ba a ƙarin ƙididdiga ta ƙasa.
Honorable Sharif, bari in dawo wajenka. Kasashe kamar irin su Egypt da irin su Afirka ta Kudu da irin su Algeria da irin su Morocco duk ba su kai Najeriya yawan al'umma ba. Amma kuma yanzu kamar ƙasar Egypt tana da wajen megawatt 62,000, amma Najeriya ana magana 4,000, wadda kuma ta linka Egypt kusan yawan mutane za a iya cewa. Ya aka yi Najeriya ta samu wani kanta cikin wannan yanayi?
Eto, kamar yadda na faɗa ɗazu, ai sallah daga wajen liman take ɓaci. Shugabanci ne. Duk wani abun da ake nufi na arziki, na rufin asiri, Allah ya ba mu a ƙasar nan. Abun da ba mu dace da shi ba, shugabanni adilai. Shugabanni adilai, shugabanni masu hangen nesa, irin su marigayi General Murtala Ramat Muhammad. Allah ya masa rahama. Tun lokacin a 1975 ya tsaya ya yi tunani, ya ce kamata ya yi, bai kamata a ce an bar bin headquarter Lagos ta jiha ya zama tana Lagos ba, headquarter Nigeria ya zama to tana Lagos ba, sa'annan cibiyar kasuwanci na ma Afirka ta Yamma a ce a Lagos ba. Da haka lokacin ne fa aka ce ya setting in committee a zo a fit samu inda za a samu birnin tarayya. Tun daga wancan lokacin ne aka samu Abuja. Don me? Hangen nesa, hangen nesa. So ba ma da irin wa'annan shugabannin yanzu, ko kuma ba shi ne yake gabansu ba. Babban abin da yake gabansu, su tara dukiyar da ba za su je gaban ubangijinsu su yi ba da account a kansa ba. Kuma abin da nake so na ƙara faɗa a nan shine muhimmancin wutan lantarkin nan a yanzu ya zamanto dole ne kar kowa ya dogara da gwamnati, kowa ya nema wa kansa wanda iga zai iya. Sabida wallahi azim ya tawa, tun Disamba na daina amfani da wutan lantarki a gidana.
Kwata-kwata?
Kwata-kwata, wallahi I am off grid, I'm off grid. Gidana na Zaria da gidana na Abuja, inda akwai manajan NEPAn da yake gani ya je yanki. Wallahi tallahi ba na amfani da wutan lantarki, da sola na nake amfani. Yanzu haka in firiji kake so, akwai wanda yake AC DC friendly. In electric abun nan, in me yake so, duk wani na'ura da ka sani, in fanka kake so, duk wani na'ura. Yanzu abin da ake kenan, kana kayi maganan China, ranka da yayin ana dara uwa akan fidda. China ai yanzu motocin su ma electric ne.
Electric.
Gidajen su zaka je ka taras da hawa 50, 40, 30, da elevator ake amfani. Ai su ba a maganin wannan, su yanzu da environmental friendly ma suke. Mu ne nan ma har yanzu muke maganan cewa ya za a yi mu generating din wutan. So don haka dan arewa ya farka, kamar yadda sunan shirin nan yake, in yana bacci to ya farka. Kuma ina so na kira ga mutanen, na kira da babban murya ga mutanenmu na arewa, musamman shi wannan wanda yake ɗaukar nauyin wannan shirin. Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Yana ɗaya daga cikin problems inda muke da shi a arewacin Najeriya, ba ma da kafar da za mu rinka yaɗa manufofinmu, faɗan kukanmu, a ilmantar da al'umma kan abin da yake faruwa.
Ai, magana akan
Ba ma da wannan. Yaranmu yanzu sun zamanto 'yan social media ne, daga Facebook sai YouTube sai wane ne wane ne. Da yawa yanzu aka je ka samu yara a binni ma ba a ƙauye ba, ka ce masa akwai Liberty, akwai Kaftan, akwai Tozali, akwai wa, sai ce ma bai san su ba. So ya zamanto dole mu rinka amfani da duk wata dama da muke da shi, mu tashi mu tsaya, sai Allah ya taimake mu. Amma idan muka zo muka zauna, saboda mun ba ma wasa da addinan mu, kowanne duk dan arewacin Najeriya, in ma Kirista, in ma dodo yake bautawa, baya wasa da addininsa. Da haka in ka taba sai ya ce ma tauhidi, ai Allah zai gyara. A'a, Allah ba zai gyara ba sai mu mun tashi mun gyara. Kuma zamanin yanzu tafiya yake yi, juyawa yake yi. Mu za mu zo mu tsaya mu yi kuka, mu share hawayenmu, mu fuskanci ƙalubale. In ma ba mu gan shi matsayin challenge ba, mu kira shi as a challenge, mu zo mu fidda kanmu daga cikin kangi. Saboda rashin wuta yanzu ya shafi masana'antu ƙanana ma ba sa iya rayuwa, ballantana manyan masana'antu. Har kana maganar generator.
An Rurrufe masana'antu.
Eh, tabbas, har kana maganar generator. Generator, tunda aka janye tallafin mai, nawa ne lita ɗaya na man fetur? Inda fetur za ka yi, inda diesel za ka yi amfani, nawa ne lita ɗaya? Sa'annan nawa ne cost of production ɗinka a kamfanonuwan nan? Shi yasa za ka ga gaba ɗaya suna kudancin Najeriya. Don me? Don suna amfani da iskar gas. Muna kira ga shugabanninmu da waɗanda suka isa su yi wa shugaban ƙasa magana, da waɗanda suke faɗin shugaban ƙasa, kamar mataimakin shugaban ƙasa ɗan arewa ne, Kashim Shettima. Shekara nawa Maiduguri ta zauna bata da wutar lantarki? Duk lokacin da aka zo aka gyara, 'Yan ta'adda za su je su sake rusa wayoyin da suka kawo wutan nan. Shekara nawa? Kwanakin baya sai da National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu ya providing insecurity don a gyara layin da ya taso daga Shiroro, ko a yi providing tsaro don a samu a gyara. Su suke fadan shugaban kasa, su ne wakilanmu. Idan ba su sani ba, suna da yaransu na social media ɗinsu da suke ji kuma suke gani, su ce ga koke, ga abin da yake damunmu. Yanzu kana ma magana hatta na harkar noma, sabida mai yanzu in ka duba harkar noma, ai complete value chain ne, daga noman, sarrafa shi da kuma sai da shi, ko ba haka ba? To yanzu talaka ya isa ma ya je noman da gonan da me zai yi noman? Duk waɗannan matsaloli ne da take shafan mu, ko ba haka ba? Muna da sama da hekta miliyan 88 na arable land da ya kamata mu noma shi. Rabon gwamnatin tarayya da ta shigo da tractor 1,000 wanda aka ce kwanakin baya an je an yi launching a Buhari ne ko a ina ne, an shigo da su, ina suke? Mai aka gansu? Mai ake yi da su? Babu. To don haka ƙalubale namu, ranka ya daɗe, ya fi ƙarfin wutar lantarki. Duk wani abin da ka sani yau, in ka tsaya ka duba rate na talauci a Najeriya, arewa ce tafi ko ina. Rate na yara ba sa karatu, ina ne aka fi? Arewacin Najeriya.
Rashin masana'antu.
Rashin masana'antu, arewacin Najeriya. Rashin zaman lafiya, arewacin Najeriya. Iya sana'ar da muke da ita, kwanakin baya ina magana da wani basarake mai daraja ta ɗaya a arewacin Najeriya. Na ce masa, "Ranka daɗe, ya damuna a wajen ku?" Ya ce, "Damuna alhamdulillah." Na ce, "Ya gona?" Ya ce, "Ban waiwayi gona ba." Na ce, "Baka waiwayi gona ba?" Ya ce, "Wallahi ban waiwayi gona ba." Na ce, "Ranka daɗe, kai haƙuri, kada na ce sarki ya yi laifi." Na'am?
Na ce ba a ruwan sama ba.
Ya ruwa? Ya ce damuna alhamdulillahi, amma nawa zai je ya kashe ya yi noman, nawa zai samu? Yanzu mu talaka zaka je har yanzu buhun taki 50,000 ne da har in ma ka samu. Zaka je ka sayo buhun taki da tsada, ka yi haro da tsada, ka sayo iri da tsada. Sa'an nan gwamnati ta zo tana shigo da kayan abincin a karya farashi.
To yanzu haka ne layukan wayar mu buɗe suke, kuma masu kallo za ku iya shigowa ku ba da gudunmuwarku a cikin wannan shiri. Kuma da zan da wajenka, akwai masu ba da shawara cewa wai da gwamnonin arewa suna da kishin yankin ko sun san ciwon kansu, ko da babu wutar NEPA, irin ƙarfin rana da ke da kwai, da sun fito da dubaru ne da ta hanyar hasken ranar kawai za a iya samun wadatuwar wutar lantarki a yankin arewacin Najeriya. Ka taɓa ci karo da irin wannan rahoton da ke ba da shawara? Kuma da kayan zo ka bari mu ɗauki wannan shirin kafin mu dawo kamar. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Ya ta kana magana da Alhaji Abubakar Dan Hausa na jihar Tana Kwantagora.
Alhaji Abubakar, kai tsaye muna tare da kai a cikin wannan sabon shiri na Arewa a Farka.
Eh, lalle muna tare da ku cikin wanga shirin na Arewa a Farka, amma mayan baki sun shiri, Allah saka musu da alkhairi.
Na'am.
Amma ni ban ga inda suka kai Arewa a Farka ba ga bayanin nasu, duk da ban samu shahidar da aka fara da yawa ba. Amma idan Arewa a Farka, su dai sun sani kamar yadda shi mayan baki ko wannan suna je na taɓa wannan wurin. Ai a farka, in dai za a farka, duka duniyar da ba inda ya dame mu arewa duniya irin maganar tsaro, wanda kowa ya riga ya sani. Ai kafin ma magana yanzu in za ka yi magana wutar lantarki dan arewa ko kuma especially kamar ni yanzu inda nake, jihar da nake, ni ina fata Allah shi ɗauke wuta abada, a ce babu ta, a samu zaman lafiya. Yau ina iya zuwa in yi noma, ina iya zuwa in je ta, amma yunwa ta dame mu. Kamar yanzu wanga program da ake yi yanzu, inda wuta za mu kalle ku, abada ba za mu kalle ku ba. Kaga wannan kenan ba ita ce damuwa ba. Abinda an damuwa mu a ce a mun zauna lafiya, amma a ce yau kai gwamnati ba ta yi maka ba, ba ta iya bari ka yi. Ka san babu cin amana da ya wuce wannan. To ba ta ce da arewa idan za su farka, wanga shirin ya yi daidai a farka, amma a maganar tsaro, magana na gaskiya, amma maganar wutar lantarki ma ba ita ce gaban mu ba. Tsaro shi ya dame mu. Amma magana kamar gwamnoni da ake cewa suna da kishi, ai maganan cewa gwamna ya kishi ma mun cuci kanmu. Ai gwamna bai da kishi. Ai kishin da ke da gwamna guda ɗaya ne ta gana a tara kuɗi. Yau idan yanzu na ce na zagi gwamna, to ina tabbata maka ba zan kwana gida na bar, akwai yadda za a yi da ni. Amma ka sani iri iri ranar Alhamis tsakanin Kamfanin Bobi da Kwandagora, je ka sa da ya wuta in kare maka magana, habban aka albawa cikin garin Kwantagora, mutum suka mutu. Shin barayi suka halba bam? A jami'an tsaro ne suka kuskure suka halba? Allahu akbar, da barayi sun zo su gita a sama hanya.
Alhaji Abu.
Kaga mu ga cuta ta
Babban abin da ya sa muka ɗauki wannan maudu'i na wutan NEPA, wancan satin mun tattauna kan matsalar tsaro, shine akwai ministan da aka yi hira da shi tun gwamnatin shugaba Buhari, ya ce wai jihar Lagos kawai wutar da take da ita ta fita arewacin Najeriya. Sai muka ce to bari mu gayyato baki a magana a ji ina aka samu matsala.
To gaskiya ne, to magana wutar lantarki in dai ce ake, to mu dai ba mu da ita.
Na'am.
Amma dai muna biyan kuɗin duhu, saboda ina ya tabbata maka daga wanga watan da ya wuce har kuɗi aka ƙara muna na iska. Tun da safe da nake maka har zuwa yanzu a Gwamnati gore, wanda ya ce maka akwai wuta ka ce mai ƙarya yake, babu ta.
Alhaji Abu.
Saboda ya ka kuɗi, na'am.
Babu wasu kamfanoni da suka dogara da wutar lantarki a jihar Neja wanda suke sarrafa ayyukan da suke yi?
To mu da inda muke babu.
To.
Magana na gaskiya, inda muke babu ta. Babu wutar lantarki, kuma kuɗi dobulin ma aka yi mana ƙari, muna biyan kuɗin duhu saboda cin amana.
To muna godiya.
Kuma gwamnati ta san abin da muke ciki. To muku ba ta alkhairi, wani yana tashi kula ba.
To muna godiya ƙwarai, Alhaji Abu. Comrade, maganar shawarar da ake ba da ta sola cewa jihohin arewacin Najeriya akwai masu ƙarfin hasken rana da suna iya samar da wuta ta kansu. Ka taɓa ci ga karo da irin wannan rahoto da ake buga?
Kwarai da gaske. To a duk bayanan nan gidan jiya ake komawa. A alternative energy yau in muka
To comrade, an ce ka yi a gurguje, lokaci ya tafi.
Ok, in aka ce ana maganan gashi wutan lantarki ta kasa ta gaza, ai kamata a ce gwamnoninmu su ma su yi initiating, su yi diversifying wannan alternative solar energy kowanne jiya, kamar yadda aka fara, marigayi Umaru Musa Yar'adua ya fara Katsina, shi ma ya zo ya dan bunƙasa, sannan gwamnonin da suka zo daga baya suka mutane da lamarin, sai a bunƙasa shi, a kaddamar da shi. In babu na NEPA, akwai wannan. Kuma abin da ya kamata gwamnonin arewa gabaki ɗaya su yi koyi da ita, su wadatar. In ma ba za su yi direct ba, za su yi PPA, private partnership, ko ba haka ba, su samu 'yan kasuwa a yi haɗaka ta gwamnati jiha ta sa percentage ɗinta, in ma 30, in ma 40, in ma 60, wannan ɗan kasuwa za a yi, za akwai su, akwai 'yan kasuwa wanda suke da interest, ka gani, sai a ba su hurumi don a samu wadata ta ci gaban kasa. Wannan ita ce gaskiyar magana.
To Honorable Shalom Salisu, cikin 30 second, wato sakan dakika 30 ko minti da kai abin da zaka ba da gudunmawa.
To kamar dai yadda ɗaya wanda wannan Malam Abu ko ya kira daga Niger, Alhaji Abu da ya kira daga Niger, mun gode masa da tuntuɓar mu da yi.
Alhaji Abu.
Wannan baya cikin second ɗina 30, saboda ya tabbatar mana da cewa muna da waɗanda suke bin mu akan wannan shirin, su ma kuma suna so su korafi ko su tofa albarkacin bakin su, saboda in aka ce akwai open line program kamar haka, to ana so a rinka cin ra'ayin mutane. Kai kanka da kake yi, ka san cewa abin da kake yi yana tasiri, saƙon da kake badawa yana kai ga inda
Honorable, an ce ka yi
To shikenan, ba damuwa. A zahiri yan arewa ba harkar wutan ba, matsalolinmu za mu sake zuwa in an gayyace mu akan wannan, amma matsalolin da muke da shi na kan harkan wutan, ba gwamnatin da za ta magance mana, mu za mu tashi mu magance wa kanmu, mu tashi mu tsaya.
To Talaka na iya samar da wutan NEPA?
Na'am?
Talaka na iya samar da wutan NEPA?
Eh, ai ƙwarai da gaske talaka na iya sadawa. Wallahi lazim, na je China October, na kusan wata ɗaya a wannan wajen. Ai ana recycling, akwai abubuwan da yawa da in gwamnoninmu suka zo, in shugabanninmu, 'yan majalisa ko a constituency projects za su ɗauko. Akwai wani a Gombe da ruwa ya yi reshu aka yi girki da shi.
Honorable Salisu, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da Abokinka Kamar Bitaka Abubakar Umar, ni Yahaya Hassan Iyatawa da ke gabatar da wannan shiri ke cewa mu kasance lafiya.
To, Allah ya saka da alheri.